Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada dai a manta, karatu na baya mun tsaya inda Zulaik ta dawo gida ta hanyar amfani da return scroll daga inda suka haɗu da Ikenga kenan, sannan kuma take ta kai komo a zuciyarta na abubuwan da suka faru da kuma abin da ya kamata ta yi. Wanto, in ji Zulaik tana yamutse fuska, ta karanta tunanin matar kuma ta gane wace ce. To amma hakan shine abin da ya ɗaure mata kai. Wanto tana can wajen ƙasar an saka ta gadi tare da ƙaramar runduna ta mutum 100. Aikinsu shine su kawo rahoto idan wani yana ƙoƙarin shigowa Shidiniza. Saboda yanayin yadda suka san wajen, suna iya laɓewa su hangi wanda yake tahowa daga nisan tafiyar wata guda. Kuma wanda suke kallo ba zai taɓa ganin su ba. Ta haka suka samu labarin zuwan Alu da Ahmad. Saboda haka ganin Wanto ba alheri ba ne. Shin ana nufin wasu sun ƙara kawo hari kenan? A lokacin sai Zulaik ta tuna da Ikenga. Nan da nan ta saki gauran numfashi, ta san ma magana Ikenga ce ta kawo Wanto. Amma duk da haka akwai mamakin yadda ya yi sauri. Ya aka yi, mai ya faru kike gudu haka? Budurwar mai suna Wanto ba ta daina haki ba. An kawo mana ha. Ki nutsu ki yi magana mana. Kin ga Iken? Ta cije harshe domin kuwa sauran ƙiris ta kira sunan Ikenga. Kin ga wani abu ne? Ranki ya daɗe, ki yi haƙuri na ban gaji ki. Zulaik ta daka mata tsawa. Waye ya damu? Ki gaya min me ya faru. A nan muka tsaya, a yanzu za mu ɗora. Ita ma Zulaik ta fara hakin ba tare da mata sani ba. Runduna daga doron ƙasa ta farko sun taho, in ji Wanto, bayan ta samu ta tara numfashinta guri ɗaya. Zulaik ta ja da baya. Daga doron ƙasa ta farko kuma? Kamar yaya? Bayan kashedin da suka yi musu da kuma saƙon Bihanzin, waye yake jagorantar su? Wanto ta ji tambayar, to amma ta kasa ba da amsa. Idanunta kawai ta ɗaga tana kallon Zulaik. Bayan ɗan lokaci ta ce, Yarima mai jiran gado, Yarima Duma Kuyuru. Kamar wani abu ya daki budurwa a ƙirji. Ta riƙe ƙirjin tana rintse ido. Zulaik ta tauna sunan Yarima Duma Kisa a bakinta. Dan me lamba ta biyu zai sauko? Nan fa doron ƙasashen ƙasa ne. Dul Ururu shi ne wanda ya kamata ya ɗauki mataki ba Yarima ba. Mai Ururu suke shiryawa? Shin sun manta da kashedin da suka je har doron ƙasa ta farko suka yi musu ne? Akwai sadaukai kusan 100 duk deba ne, amma ban gane su ba. Wasu ma fuskokinsu a rufe suke. Mutum nawa? In ji Zulaik. Wanto ba ta fuskanci tambayar ba, saboda haka ta karkata kai cikin tambaya. Na ce mutum nawa ne suke rufe da fuska? A ban kula ba sosai saboda nisa, amma na ga mutum biyu. Sai dai ina kyautata zaton akwai wasu. Zulaik ta daki ƙasa da ƙafarta cikin ɓacin rai. Ƙura ta yi sama. Idan ka ga fuska a rufe, Ashura kenan. Yarima yaƙi ya zo kenan ko kuwa? Me yasa bai zo ba sai yanzu da faɗa ya yi nisa? Shin shi ma ya san da zuwan Ikenga ne? Zulaik ta riƙe kanta cikin tunani. Can sai ta tuna da maganar da suka taɓa yi da Bihanzin, cewa Ururu za su so su ƙwaci ruhin Tariful Fakta. Hasali ma, Ururu za su so su ƙwaci duk wani ruhi mai ƙarfi a duniya. Bihanzin da Ikenga da Ahmad duk ba ma'abota fasahar ruhi ba ne. Dole suna buƙatar hatimin da Tariful Fakta ya ba su domin su zuƙe ruhin Tariful Fakta da ke jikin ɗayansu. To amma Ururu suna da bambanci matuƙa. Za su iya saka duk wani ruhi a cikin taskar ruhinsu su yi amfani da shi. In dai Yarima ya zo, to tabbas abin da ya zo nema kenan, ruhin Tariful Fakta.
To amma hakan zai yi masa wahala idan bai yi wasa ba, shi ma zai iya rasa nasa ruhin. Domin kuwa har yanzu al'ummatai ba su san waye Bihanzin ba. Yanzu me abin yi? In ji Wanto. Tana karkaɗe jiki inda ta faɗi. Zan je filin yaƙin na bayyana Bihanzin abin da ya faru. Ta juya za ta shiga cikin ƙofar da ke gabanta. Wanto ta tsayar da ita. Mai girma Zulaik, na san da ke aka fita filin daga, saboda haka ban yi tunanin samun ki a nan ba. A kan hanyata na yi ta tunanin wa zan kai wa wannan rahoto. Allah ne ya taimake ni na same ki. Yanzu nan gaba idan irin haka ta faru, wa zan kai wa saƙo? Zulaik ta juyo. Akwai wanda aka bari za su karɓi duk wani saƙo a tsawon wannan lokaci da ba sa nan. To amma kamar yadda Wanto ta faɗa, dukansu ba su da ƙwarewar da za su iya fuskantar barazana daga doron ƙasa ta farko. Ki zauna nan ki jira ni, zan je na dawo. Da wannan, Zulaik ta shige cikin ƙofar ta ɓace. Lissafinta shi ne ta kai wannan rahoto sannan ta dawo ta ba wa Wanto amsa. An hana 'yan saƙon zuwa filin yaƙin saboda dai kada a samu saɓani. To amma akwai yiwuwar a canza wannan hukunci. Kuma dai me, dole sai ta yi shawara da sarkin sarki. A can ƙofar Echigan da ke wajen gari ta bayyana, gida ne mai hawa biyu da suka saka aka gina musu saboda yanayi irin wannan. Babu wanda yake amfani da wannan ƙofa sai su. Hasali ma, kaɗan ne daga cikin mutane suka san da wannan ƙofa ta Echigan a wannan waje. Akwai ƙofa guda a hawa na farko wanda ta nan Zulaik ta fito yanzu. Sai kuma wata ƙofar a hawa na biyu wadda ita ce za ta kai mutum wajen gari, kamar yadda yanzu Zulaik take ƙoƙari ta ce. Amfanin ƙofar da ke hawa na biyun shi ne ta kai mutum gab da ƙofar Shadeniza, inda a yanzu filin yaƙin yake. Saboda dai Bihanzin da mutanensa ba sa buƙatar su yi tafiya a cikin daji har tsawon kwanaki 6 kafin su isa ƙofar. Saboda haka suka samar da wannan ƙofa suka kuma sa aka gina masa ita. Mai gadin da ke wajen ya zube a ƙasa kan gwiwowinsa. Barka da zuwa, shugaba Zulaik. Zulaik ta gyaɗa masa kai kafin ta wuce zuwa matattakalar. Har ta kusa ƙarasawa sai ta juyo ta tambaya, ina Abida? Mai gadin ya shafa ƙeya. Ranki ya daɗe, ta turo saƙon Airid ba za ta samu damar zuwa yau ba. Ba ta jin daɗin jikinta. Zulaik ta haɗe gira. Me yasa ban sani ba? Ba wai ƙarfin dantse ne kaɗai ya sa Zulaik ta zama lamba ta uku a rundunar Bihanzin ba. A'a, tana da ƙwaƙwalwa da take riƙe komai. Saboda yanayin fasaharta, matar ba ta manta abu ko da ya fi ƙanƙantar ƙwayar zarra. Hatta sunayen dubunnan ma'aikatan da ke ƙarƙashin daular suna cikin kanta. Kuma duk wani lokaci da wani bai zo aiki ba, tana sane da shi. Hasali ma, tana riƙe da gidajen ma'aikatan da sunayen 'yan uwansu. Kai ita fa Zulaik, sau ɗaya kacal take buƙatar ta ga wani abu kafin ta haddace shi. Kamar wannan mace mai suna Abida, wadda sau ɗaya kacal ta taɓa ji an ambaci sunan. Kina filin yaƙi, ranki ya daɗe, shi ya sa saƙon bai zo miki ba. Amma na tura saƙo fada. Mutumin yana magana yana kallon ƙasa cikin ƙoƙarin kada su haɗa ido da Zulaik. Akwai abubuwa da yawa a cikin kan Zulaik a wannan lokaci, saboda haka dai ta share mutumin ta ci gaba da tafiya. To amma tabbas ta san ƙarya ya yi mata.
Abida bata turo saƙon ba ta da lafiya ba, shi kuma bai turo wani saƙo fada ba. Ta san akwai soyayya a tsakanin abokan aikin biyu, saboda haka ba ta yi mamakin yadda yake ƙoƙarin rufe Abida asiri ba. Duk kuwa da ya san hukuncin yi mata ƙarya. A tunanin ma'aikatan fadar, in dai ba su haɗa ido da ita ba, to fa ba za ta iya sanin mai suke tunani ba. Saboda haka duk sanda za su yi ƙarya suke ƙoƙarin kada su haɗa ido da ita. To amma an ce rashin sani ya fi dare duhu. Ko kaɗan fasahar Zulaik ba su san ba ta da alaƙa da haɗa ido ba ko kuma rashinsa. Zulaik ta ci gaba da tafiya har zuwa inda ɗayan ƙofar take. Tana zuwa sai ta ji ɗan zafi yana fitowa daga cikin ƙofar. Alamun ba a daɗe da yin amfani da ita ba. Fuska a yamutse ta ƙarasa kusa ta ɗora hannu kan hasken ƙofar. Ɗumin da ke fitowa ya shiga jikinta. Tabbas an yi amfani da ƙofar. To amma hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Wanto ba ta nan ta biyo ba. Hasali ma babu wanda yake da ikon biyowa ta nan sai Bihanzin da sarkin sarki da ita kanta. Sai kuma wasu ‘yan kaɗan kamar Kiru da Damjinu da wasu kaɗan daga cikin makusantan fada. Su Wanto suna da tasu ƙofar a can wajen gari inda suke aiki, wadda za ta kawo su kai tsaye cikin garin. Har Bihanzin ya fita yaƙi bai ba wa kowa umarnin ya yi amfani da wannan ƙofa ba. Sarkin sarki ma bata bayar ba, kuma ita ma Zulaik haka. Su ukun kuma su kaɗai ne za su iya bayar da umarnin wani mutum sabo wanda bai taɓa amfani da ƙofar ba ya yi. Waye ya yi amfani da ƙofar ba tare da ta sani ba, musamman a irin wannan yanayi da ake tsaka da yaƙi. Ba za ta karɓi wani bayanin ba ta sani ba saboda tana filin daga ba. Kuma don me yasa yanzu ba a gaya mata ba da ta shigo cikin ƙofar har sai da ta ji da kanta? Wani mummunan tunani ya faɗo mata. Ta juya kai zuwa ɗakunan da ke kewaye da wajen. Ta ƙarasa ƙofa ta farko. Kafin ta buɗe ta zaro wuƙa daga aljihunta, sannan ta sa ƙafa ta daki ƙofar. Ƙofar ta ɓalle ta yi baya cikin ɗakin. Abin da yake cikin ɗakin ya fito fili, sai dai babu komai a ciki sai kawai filin iska. Haka ma ɗaki na gaba. Kuma duk wajen babu alamun sahu, to amma kuma tabbas tana da yaƙinin an yi amfani da ƙofar ba daɗewa. Idan kuwa har wanda suka yi amfani da ƙofar ba sa cikin wajen, tabbas waje suka fita kenan. Ta juyo da sauri zuwa ƙasan benen. Ko da jin takun sahunta sai mai gadin da ta bari ya fita da gudu. Ta yi tsalle ta haye matattakalar baki ɗaya, ta kuma dira a bakin ƙofar fita domin ta tare gabansa. To amma kafin ta dira, jikin mutumin ya yi haske ya ɓace. Ta fita a fusace wajen masu gadin da ke ƙofar gidan. Akwai mutum biyar a wajen wanda suna hango ta suka zube a ƙasa suka kwashi gaisuwa. Babu magana ta shaƙi wuyan ɗaya daga cikinsu. Ina Belun? Belun? Mutumin ya karkata kai da ƙyar ya kalli cikin gidan. Yana ciki ranki ya daɗe. Zulaik ta ga zai ɓata mata lokaci, saboda haka kawai ta shiga cikin tunaninsa. Bayan bincike da shiga loko da saƙo na ƙwaƙwalwarsa, ba tare da tunanin hakan zai lalata masa tunani ba har abada. Matar ta tabbatar mutumin bai san komai akan abin da ya faru ba. Saboda haka ta jefar da shi a sume ta damƙi mutum na gaba. Ranki ya daɗe, ai mun afuwa, ban san komai ba wallahi.
Yana karkarwa yana magana. A haka yana karkarwa ya suma, domin kuwa Zulaik ba ta dakata da karanta tunaninsa ba. Ganin haka, ragowar ukun suka fita da gudu za su tsere. Ta jefa hatimi sama, nan take ƙatotuwar balan-balan ta iska ta rufe gidan baki ɗaya. Mutanen uku suka daki iskar suka yi baya, suka yi taga-taga za su faɗi. Zulaik ta haɗa su duk su ukun ta karanta tunaninsu a lokaci guda. Babu wanda a cikinsu yake da sa hannu a cikin abin da ya faru. Kuma abin haushin ba su ga kowa ya fito daga cikin gidan ba. Saboda haka dai ɗayan biyu. Ko dai duk wanda ya fito daga cikin ƙofar ɓacewa ya yi kamar yadda yanzu mai gadi Belin ya ɓace, ko kuma sun fito daga ƙofa ɗaya sun kuma shiga ɗaya. Fuskar Zulaik ta yi duhu. Ƙofofin Echigan a tsare suke. Ba wai kawai za ka shiga ƙofa ɗaya ka fita a ɗaya ba ne, a'a, kana buƙatar ka shiga ‘'yar uwar kowace ƙofa idan kana so ka fita a ɗayar. A taƙaice, kaɗai wanda suka shiga cikin ‘'yan uwan wannan ƙofofi biyu ne za su iya fitowa ta cikinsu. Kamar yadda ta shiga cikin ƙofar da ke fada ta fito a nan, ƙofar Echigan ɗin da ke ƙasa tana da ‘'yar uwa guda ɗaya tak, wadda kuma ita ce a fada. Ita kuma wannan ta sama tana da ‘yan uwa har guda biyar, ɗaya a wajen gari inda yanzu take ƙoƙarin zuwa, ɗaya kuma a sassa daban-daban na garuruwa huɗu da ke faɗin ƙasa. Saboda haka daga cikin ƙofofin biyar dole aka yi amfani aka shigo wannan waje. Nan take ta duba sunayen ma'aikatan da ke tsare da kowace ƙofa. Abin mamaki, babu wanda a ciki take tunanin zai yi musu butulci. Sai dai kuma ba ta yi tunanin Belin zai yi musu butulci ba. Saboda haka komai zai iya faruwa a daidai wannan lokacin, babu wanda za ta yarda da shi. Sannan duk wanda ya shigo ta cikin ƙofar zai yi wuya ya kuma yi amfani da fasaha ya gudu. In dai har ka riga ka shigo nan, to fa babu makawa za ka so ka yi amfani da ƙofar da ke ƙasa ka shiga fadar Sarki Bihanzin. Idan ba haka ba, babu amfanin biyowa ta nan ka tona kanka asiri. Tunda dai koma waye ya yi amfani da ƙofar zuwa yanzu dole ya san kashinsa ya bushe kuma asirinsa ya riga ya tonu. Ko dan suna ganin sun riga sun fita filin yaƙi, saboda haka babu wanda zai san abin da ya faru. A lokacin sai hankalinta ya ɗan fara tashi. Bihanzin yana da maƙiya da yawa da za su so su shiga fadarsa, musamman a yanzu da baya nan, a ciki kuma da wajen ƙasar. To amma babu wanda yake da ikon da zai juya tunanin ma'aikatan fadar ya sa su yi wa Bihanzin tawaye. Ma'aikatan da ke aiki a ƙofofin Echigan irin su Belun na musamman ne. Kafin a ɗauki kowane ɗaya a cikinsu aiki, sai an duba ƙwaƙwalwarsa. Ba kowa a cikinsu Zulai take dubawa da kanta ba. To amma akwai masu fasahar sarrafa tunani da yawa a ƙarƙashinta wanda suke tabbatar da nagartar ma'aikatan kafin a ɗauke su. Duk wanda bai cika ƙa'ida ba, kashe shi ake yi. Saboda haka ba ta ganin dalilin da zai saka wannan mutane su yaudare su, domin dai sanda aka ɗauke su suna da cikakken imani a tafiya. Akwai maƙiya a garin irin su Duma wanda suka fara yin ƙarfi. To amma ita Duma ta san waye Bihanzin, ba za ta yi gangancin fitowa ba, kuma duk faɗin garin babu wanda zai yi wannan ganganci. Saboda haka dai ta fi tunanin daga waje aka shigo. Ahmad ya riga ya je hannu, to amma Fatima da Nusi duk sun shigo garin kuma ba su je filin yaƙin ba. Wani a cikinsu zai iya zuwa ya ce zai yi wani abu a fada.
To amma hakan ma bai kwanta mata ba. Domin kuwa tana ganin da Fatima da Nusi ba su da dalilin zuwa fadar Bihanzin a yanzu. Idan akwai wajen da za su je, bai wuce filin yaƙi ba inda ake fafatawa da Arman. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.